ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan layya ta zo, an so wanda yake da abin yin layyar, in watan ya kama yana da abin da zai layya, ya iya wato dakatar da yanke farce da kuma taɓa gashi. An so ya haka, an so, amma in bai yi ba ba komai ba, abin da ya taɓa layyarsa ko bai wa Allah laifi ba. Sannan mu sani Ubangiji da karamcinsa ya yi wa al'ummar musulmi alfarma ta aikin hajji, ya nemi su kirari hunafa lillahi gaira mushriki na bihi, subhanallah. To wannan idan ya sami tarayya da su, sai aka ce ma iya haka, tunda wanda ya harama da haji baya taba gashi, baya taba farce. To bani samu wani alheri, mu ma muna cikin ƙasashenmu sai mu yi wannan, a ɗan kara mana aiki. Sannan wanda ya je aikin haji zai tsaya a Arfa. Wanda ba su je ba, sai aka ce tun daga ranar 1 ga wata har 9, in sun samu dama sa yin azumi, ba su samu ba ranar Arfa su ma su yi azumi don su yi tarayya da su a wancan. Sannan ranar sallah su suna yin hadaya, mu kuma sai aka ce mai layya. Saboda haka dan mu samu wani rabo ne, tunda mu gaba ki ɗin mu ba za mu iya zuwa aikin hajji ba gaba ɗaya. In aka ce an farlanta haji kamar sallah azhar ko la'asar, to Saudi Arabia ba ta iya ɗaukan mutane ba. Saboda haka wanda suke ƙasashen da ba nan ba, sai Ubangiji ya ajiye mana wa'annan alherai wanda za mu samu. Saboda haka kar a zafafa a ga mutum bai wannan ba a dinga kallon sa wani fasiki fasiki, ko kuma ibada ta sama ba ta yi ba. Ba a yin haka. Sai dai kuma ita layyar ita ma ya kamata a kiyaye ta wajen dabbobin da za a yi layyar da su. Dama an san dabbobin ni'ima ne, akwai raƙumi, akwai saniya, akwai tinkiya, akwai akuya. Ina ce tinkiya ana nufin rago, sai tinkiya da kuma akuya. Amma rago shine ya fi kowane abin layya daraja, sannan kuma tinkiya, sai kuma ɗan akuya wanda ba a fiɗiye shi ba, sai kuma ɗan akuya fiɗiyayye, sai kuma akuya. Nawa kenan? Biyar. To saniya ita ce take zuwa daraja ta shida, raƙumi yake zuwa daraja ta bakwai. In mutum yanka raƙumi ko yanka ya soke raƙumi, ko ya raƙuna ba yanka shi ake ba, amma nan ma an yi an iya soke shin ko ba yanka shi ake ba. Za a samu wanda suka iya su dinga soke shin yadda shara nahar ake masa. To a soke shi za a samu nama mai yawa, amma ladan wanda ya yanka rago ko akwai ya fi shi. In aka yanka saniya ma haka, shi ma wannan. To sannan sai sun zama lafiyayyu, kai suna da wani lahani waɗanda za a yi layyar da su, zama suna da lafiya. Sannan kuma ba a yankawa kafin ranar Idi, ko za a yanka kawai daga huɗu alfijir ba. In akwai sarki a gari sai an yi sallah, sarkin ya yanka nasa, to sannan kuma kowa sai je yanka nasa. Kuma in aka yanka ɗin da zatin Allah ake nufi da yankan. Sannan ba a biyan wani kuɗin aiki da nama, ba za a yi fiɗa a biya mahauci da nama ba, ba za a kuma sai da fatar ba. Da abin da ka sani sai dai a kyauta da shi ko sadaka. Sannan naman na layyar mutum yana da zaɓi a cikin, ya ga dama ya saka shi a gaba shi da iyalinsa cinye kurmus su hana kowa, sun yi daidai. In ya ga dama ya ɗauke shi kacokan ya rabar da shi ya haƙura shi da iyalinsa. In ya ga dama ya kasa uku, kashi ɗaya su ci da iyali, kashi ɗaya yi sadaka, kashi ɗaya ya kyauta. In ya ga dama ya kasa biyu, kashi ɗaya ya ci, kashi ɗaya ya kyauta. In ya ga dama watan da kakkawa kenan da Hausa ko watan da rana gobe sallah ake aiko, na gobe sallah ake har hada kuɗi a siya a yanka don a yi miyar sallah. Ko shine watan da ai ko na haɗaka.
Mutane su haɗaka su yi, ina jin aya Malikiya ba sa yadda da wannan. A haɗa kuɗi a sai raƙumi a soke, ko a haɗa kuɗi a sai saniya a haɗa kai. Amma a layya, a abin nan, a hadaya, wannan an yadda. Sabon Annabi alaihi da yawa sun rawaito hadisai irin su Anas idan cewa an yadda cewa mutum biyar, shida suna iya haɗa kuɗi su sai guda ɗaya sai su yanka. Amma ita layya an fi son kowa ya sai nasa shi kaɗai ya yanka, ko kuma kai kaɗai in ka siya kai niyyar cewa duk mutanen gidanku ka shigar da su a ciki, shikenan sun shiga. Wanda kuke cin abinci a gida ɗaya sai ka sa su a ciki, shikenan. In kai wannan layya ƙwaya ɗaya ce, amma duk ta shafe su gaba ɗaya. In ya so a rarraba naman a baku, an ka gama ba sai ka ba shi ba, wani ma ba sai ka faɗa ka sa shi ba. In ka ga Ubangiji da wane da wane, shikenan yayi, ya samu abin da ake so, kiyama zai karɓa abinsa. Wannan shine. Assalamu alaikum.